ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bahaka uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 24 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447. Yau Allah da tsarinsa, abinda muke karantarwa shine wannan littafi Sharhus Sunna li Imamil Barbahari, na Imamul Barbahari. Kuma wannan shine karatu na biyar. Idan ban manta ba, kuma za mu karanta gaba ta biyar a tawa nuskha ɗin. Gaba da makaranta ta ƙarshe, gaba ta huɗu, da malam ya ce, anna dina innama ja'a min qibalillahi tabaraka wa ta'ala. Kowa ya sani addini daga Allah yake, yanda yake so haka za a yi. Duk wanda ya yi yanda yake so, Ubangiji ta'ala ba zai karɓa ba. Ba a buƙatar sabo a cikin addini. Ba a buƙatar ka sha wahala wajen ƙirƙire-ƙirƙire ya za ka yi ka yi wa Allah addini. A'a, nan an riga an yi an gama. Babu abin da za ka yi banda biya. Kamar da muka ji maganar Ibn Mas'ud tun wancan sati. Ibn Mas'ud ya ce, ittabi'u wa la tabtadi'u. In dai addinin musulunci ne, ku bi, kar ku ƙirƙiro komi a cikinsa. Kada ku fito, an riga an isan maku, an yi an gama. To mun ji abin da rage mana wata magana ce guda biyu kaɗai a cikin wannan gaba da mu samu mun karanta ba a wancan sati, muke so mu ɗan karanta ta, sannan mu ci gaba daga gaba ta biyar da izinin Allah. Nan a cikin sharhi, a Sheikh Fauzan ya ce, yujadul ana man yuhadhdhiru min mazhabi salafi. Yanzu fa ana samun masu yi wa mutane gargaɗi daga mazhabar salaf, su yi ta faɗa da mazhaba ta salaf, sai su mance da salaf annabi da sahabbai ne, amma an samu masu faɗa da su. Wa yuhadhdhiru min ar-ruju'i ila aqwalihim, har suna gargaɗi ga mutane da hana su komawa zuwa ga maganganun annabi da sahabbai. Ba sa jin zaƙin su, ‘yan bid'a ba sa jin zaƙin maganar manzon Allah. Yanda ka san ahlus sunna, shi ko ba abin da yake so banda ya ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sanya da kwanciyar hankali, saboda ya san Allah shi ya aiko ya faɗi. Duk wanda ya faɗa ma in ba shi ba, ya faɗa maka shirme, sai dai in ya faɗa maka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ake addini. Wasu na nan sun hana bayin Allah su gane addinin Allah a haka. Wa yaqulun, ko wa yaqulu haza zamanun madha, saboda bata sai ya ce ai wancan wani zamani ne ya riga ya wuce. Wannan maganar salaf Zamanin su ne ya wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka waye kenan, Allah ya zaɓa maka wani abu da bai zaɓa wa manzon Allah ba ko? Sannu. Fa yuhadhdhiru mimma alaihi salaf, har suna wa mutane gargaɗi akan abin da salaf suke kai, wanda ba a tsira sai in an yi abin da suka yi. Wa yahussu ala al-ibtikari fi din, suna zaburar da mutane akan me kowa ya tunanin da ya ga dama kawai a cikin addini, ya kirkiro abin da ya ga dama ya zuba. Mu ko ahli sunna ba mu da wannan, amma muna da ka yi tunani a cikin al'amarin duniya me zai amfani ɗan adam, ka ƙirƙiro shi. Kaga da ba a san tiles ba, wani ya ƙirƙiro shi, kuma gashi nan mun bi, don ba addinin Allah ba ne balle mu ce mun kawo sabo. Ga fanka da ba ta, wani ya ƙirƙiro kuma mun bi. Duk cikin al'amarin duniya ne, ba wannan ake magana ba. Ahli sunna nan bid'a irin wannan nan in ka ji ana bid'atun hasana ko ni'mal bid'atu hadhihi, ire-iren wayannan ne. Malam, kada wani ya cakuɗa maka addini, ya ɓata maka addini. Duk maganar da muke yi, muna yi ne a cikin addinin Allah, ba a cikin al'amuran duniya ba. Nan kam ana buƙatar ƙirƙire-ƙirƙire, a kawo sabo, wani ya gano wani abu ya taimaka wa mutane su ya mai da shi sana'a su ci abinci. Wani ya gano yadda za a samu tsohin takalma a narka su su koma sabbi. Wani ya gano yadda za a samu tsohon kwali a mirgida shi ya koma wani kala. Wani ya gano ƙirƙire-ƙirƙiren ku, duk wannan ku ta yi, Allah ya sanya albarka. Amma a hir a cikin addinin Allah, kar ka kawo sabo, kar ka ƙirƙiro komi, ka yi shi yadda manzon Allah da sahabbai suka yi. In ba haka ba, Ubangiji ta'ala baya karɓa. Me yasa ɗan adam ba zai gane wannan ba, har ya bari wani ya cuce shi, ya mammanna mai wasu abubuwa saboda tsabar rashin tsoron Allah? Jama'a, mun ji ko? Sai malam ya ce addinu tauqifi. Shi fa addini shi kam ba duniya ba, addini kam tauqifi, wato an yi shi an gama, nema za ka yi ya aka yi ka yi, ba naka za ka kawo sabo ba. Me tauqifi? Ya ce wa huwa ittiba'u. Shi addini jama'a bi kawai ake yi. Jama'a, kun ji ko? Ashe abu mai sauƙi, ba wahala jama'a, bi kawai ake yi. Walaysa ibtida'an, ba wai kirkira ake yi ba, kowa ya ga yadda ya kamata yayi yayi. Ai za ku wargaje addinin Allah. Wa ibtikaran, ya ce al-ibtikaru yakunu fi sana'ati wal manafi'i dunawiyya. In dai tunani da za ku yi ku ga yadda bata ku yi ko wannan kam yana kasancewa ne a cikin sana'o'inku jama'a, da abubuwan za su amfane ku a nan gidan duniya, nan kam ku yi tafakkuri. Amma addini ayi al-ibtikar kai, amma addini ba ruwanka, an yi an gama, zuwa za ka yi kawai ka yi yanda aka yi. In ba ka yi yanda aka yi ba, Ubangiji ta'ala baya karɓa. Tun wuri ka sani ba a karɓa ba. Man amila amalan, in ji manzon Allah, duk wanda ya aikata kowane irin aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu umurninmu a ciki, a cikin addini kenan, fa huwa raddun, an mayar masa. Duk kuɗin da ka kashe aikin banza, aikin wofi kai. Ubangiji ta'ala bayan mayar mama ya yi fushi da kai don ka kawo mu addinin musulunci sabo, alhali ba a buƙatar sabo a cikin addinin musulunci. A'a, an yi an gama ne ka yi kawai. Jama'a, ku ji maganar nan ta magabata. Yace amma dinu fala yuhdathu fihi shay'un ba'da wafatir rasuli. Jama'a, kun ji ko? Amma shi kam addini ba a ƙirƙiran wani abu sabo a kawo bayan rasuwar manzon Allah. Allah bai ɗauke manzon Allah ba sai da ya gama kaf. Allah sarki malam, Wato zaka zama abun tausayi in ka kasa fahimtar wannan magana. Jama'a, wa ya sa ka? Ai Allah shi ya kawo ka duniya ya yi ka, bai barka kara zube ba, ya aiko ma manzo. Manzon nan zai gaya ma ne abinda Allah yake so a yi. Wallahi ba a barka ka zaɓa ba. Ni na mamakin ɗan adam ya kasa fahimtar wannan. Wani da sunan malami ya riƙe shi, ya hana shi gane inda gaskiya take. Ya zalunce ka, kuma ka zalunci kanka, dan ba wanda Allah haɗa ka da shi ya ce ka bi shi banda Muhammadu Rasulullah. In ka samu mai kawo ma na annabi, ka riƙe. Jama'a, muna jin wannan magana ko? Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ba sabo, sahabbai ba su taɓa kawo sabon abu ba. Wallahi malam, hatta Qur'ani da suka ga matsala, an kashe mutum 70 a yaƙin, wato in ban manta ba, yaƙin Yamama, mahaddata ko jama'a. Sayyidina Umar ya ce Sayyidina Abubakar, ya Ababakar, kaga Qur'anin nan mu haɗa shi wuri guda, saboda mi? An kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa, kada fa su ƙare mu kama bundum bundum, a haɗa shi wuri guda gashi nan. Ya ce ina, ni ba zan yi abin da manzon Allah bai yi ba. Jama'a, kun je suke tsoron biɗa ko? Amma ganewa zai zo, Allah zai haɗa su cikin gaskiya ai. Eh malam, sai da sahabban nan suka haɗu kaf, sai na Abubakar kaɗai ya ta jayayya. Ƙarshe kuma shi ma Allah ya lauta ƙirji ne ya fahimci hakan, kuma aka haɗa Ƙur'anin bayan manzon Allah baya nan, gashi na wuri guda, mushaf guda. Eh, kun san cewa 'yan bid'a na kafa hujja da wannan, da cewa ai hatta haɗa Ƙur'ani biɗa ne don ba manzon Allah ya haɗa shi ba. Wannan wauta ce ko kuma jahilci, domin sahabbai da suka haɗu kaf, kuma Allah ya alƙawali, hadisi sahihi, Allah baya haɗa al'ummar shi kaf cikin ɓata har ila qurbi qiyamus sa'a. Sannan manzon Allah shi kan shi dama, saboda Allah ya san haka za a yi, sai ce alaikum bi sunnati, ku lizimci sunnata. Sai ce mi? Wa sunnatil khulafa, haka ku lizimci sunnar khalifofi na shiryayyu. Duk duniya kowa san khalifofin manzon Allah, Abubakar, Umar, Usman, Ali, da suka yi ittifaki akan mi? A haɗa shi. Ina da zama biɗa? Kaga sai in baka da hankali, kada ba ka kawo wannan magana. Kiyayyar ka ga addini ne zai sa ka kawo wannan magana. Jama'a, mun ji wannan magana ko? Mala ya ce li'anna tashri'a intaha bi wafatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, domin shar'antawa ta ƙare kaf da rasuwar manzon Allah. Allah dai ba zai sake tada wani manzo ba ko? Kuma wallah ƴan uwa, shi manzon fa an yi a kashe shi, kai an ma yi ta kashe shi, ya ƙi mutuwa. Saboda mi? Saboda bai gama wa Allah aiki ba, Allah hana shi ya mutu. Ko ran da ya gama, ran da ya gama sai Allah ya bari ya mutu. Kuma manzon da yake ya san haka, ƴan uwa, tun a hajjin ban kwana da manzon Allah ya a garin Makka, garinsu inda ya fito, ya yi wata huɗuba wadda jikinsa ya yi sanyi. A cike yake cewa la'alli ma alqakum ba'da ami hadha, mai yiwuwa daga ban sake haɗuwa da ku ba. Eh, don da ma sign da Allah ya bashi na ya kusa mutuwa ya gane karara. Eh, don Allah ce mai idza jaa nasrullah, sai ce wal fath. Idan taimakon Allah ya zo har aka ci Makka da yaƙi, Makka ta koma garin musulunci kaf. Wa ra'aitan nasa, kuma kai da kanka ga mutane, yadkhuluna fi dinillahi afwajan, suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a.
To yanzu kan fasabbih bihamdi rabbika, ka cigaba da tasbihi wajen gode ma mahaliccinka, lokaci yayi na tahiyar ka yayi. Fastaghfir, ka nemi gafararsa, domin innahu kana tawwaba. Saboda mi? Manzon Allah da ya ga haka, da ya fatahu Makka, ya ga duk masu kiyayya da shi dandazo, jama'a jama'a, yanda Allah ya gaya mai haka an kai ta zuwa ana mubaya'a. Wani ya je ya rungumo dangi ne a zo ayo manzon Allah mubaya'a. Sai da Makka ta koma kaf, har gumakan da ke ciki an sassare kaf, tauhidi ya koma gaba ɗaya. Manzon Allah da ya wannan huɗuba ya nuna tsoro, la'alli ma alqakum ba'da ami hadha, mai yiwuwa daga yau ba zan sake haɗuwa da ku ba. Kuma haka ta tabbata, bai sake komawa Makka ba. Saura kwana 41 manzon Allah ya rasu. Wato ya bi wasu sahabban sai yana cewa, kuma a can a hajjin bankwana ɗin ko sai da ya tara mutane ya ce, ala hal ballaghtu, ku saurara, shin na isar ko? Kaga wannan magana manzon Allah yake yi, bari ya kafa shaida, saboda shi ya fi kowa sanin haɗarin. Allah baya magana ta zama ba haka ba. Ya san da Allah shi ya ba aya ya kawo ma duniya. Ya ce mi? Ya ce falan nas'alanna mi allazi ursila ilaihim, ko? Ya ce mu wallahi sai mun tambayi wa'annan da muka aika wa manzanni, mu kenan ko? Sannan walan nas'alanna mursalina, ce kuma wallahi sai mun tambayi manzannin ma. To manzon Allah ya san haka, sai ya ce ala hal ballaghtu, kai ku saurara, shin na isar? Da suka ansa mai sai ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida na isar. Bai hankura ba a Madina, yan kwanaki suka rage rasu, ya bi sahabbai yana cewa idan aka tambaye ku cewa dangane da ni ya za ku ce? Sun san me yake nufi, suka ce za mu ce ka isar da komi. Yana ta kafa shaida, sallallahu alaihi wa sallama. Mu ko duk ba mu jin wannan tsoro, za a tambaye mu, ba ma jin wannan tsoro. Har wani ya yayo wani abu ya zubo cikin addinin musulunci ya ta faɗa. Ran da ka zo ka ce ba daidai ba ne, yanzu kai ne abun faɗa a gurin mutane, abun mamaki. Ban san ya ake so a yi ba. Yanzu a zura mutum ya ɓata addinin Allah bayan an san ba haka yake ba. Yanzu wannan shine daidai? A bar addinin Allah ya barkace? To mu abin da yasa ba mu taɓa ganin an ɓata addinin Allah manzon Allah ya shiru ba. Ba mu taɓa ganin an ɓata addinin Allah sai da Abubakar ya yi shiru ba. Ba mu taɓa ganin an taɓa addinin Allah Umar, Usman, Ali sun yi shiru ba, da sauran sahabbai maza da mata, har Aisha radiyallahu anha. To kuma manzon Allah ya ce mu bi tafalkin su. Ta ya za a yi mu kuma mu yi shiru don wani ya kai babba a idon mutane, alhali ya barkace addini mun gani, kuma in mun yi magana a ce mu ne marasa kirki? Yaushe za a bar wannan? Addini abu mai sauƙi, an yi an gama. Duk wanda ya zo da wani abu tambayar sa za mu yi, ina ka samu? Ko jama'a, in muka ji ga wani ya samu ce to ba ruwanmu, ba addini ba ne. In ko dangana mu da Muhammadu Rasulullah sai mu ce to wannan gaskiya ne, ko ba haka ba ne? Don a shari'a ta yanke da rasuwar manzon Allah. Jama'a kun ji wannan magana ai ko? Kar ka zama ba ƙauye malam a cikin addinin Allah, ka zama mugun ba ƙauye, ba kama san me ka kai ba. Wani ya barkata maka tunani saboda kawai abin da yake so a ce mai malam. Allah raba mu da wannan guba malam. Ina ruwanka kai? Ga babban alkhairi in kai wa Allah aiki da ikhlasi, babban alkhairi zaka samu, ka san iyakashi? Ina zaka samu iri ne a nan gidan duniya? Babu. Ba ta batun mutane yan uwa. In wani taɓa addinin Allah ba ruwanmu da girma ne, za mu haɗu suna ne mu ce ba haka ba ne. Kuma wannan ba zagi ba ne, kai ne dai kake fasara shi da zagi. Allah ya shirya ka. Mala ya ce fama alaina illa ittiba' wa alla nuhditha shay'an min indina. Amma ku ji wannan maganganu malam na magabata. Wannan magana magana ce ta wa wannan bawan Allah Muhammad Salih Al-Fawzan, yace fama alaina illa ittiba'u. Jama'a, ba mu da komi da an wajibi akan mu in ba bi ba. Kirkire kirkire a cikin addini babu.
Bi kawai za mu yi, jama'a, an yi an gama. Wa alla nuhditha shay'an min indina, jama'a, kada mu kawo wani abu sabo a cikin addini daga gare mu. Jama'a, mai shar'antawa Allah ne, shi ko bai zaɓi kowa ba ya gaya mai shari'ar sai Muhammadu Rasulullah. Da rasuwarsa shari'ar ta yanke kaf, ku ci gaba da yin abin da ya yi. Duk mai son haɗuwa da Allah lamun lafiya, ya yi abin da manzon Allah ya yi, ya karɓi abin da manzon Allah ya kawo. Duk wani sabon abu a cikin addini babu ruwanka da shi, Ubangiji ta'ala baya karɓa, baka kuma kwanciyar hankali. Wa naqul, mala ya ce mu abin da muke cewa, hadha huwa alladhi yaslihu li hadha al-asr, wannan abun shi kadai zai gyara wannan zamani. Duk wata magana, duk wani walawala, duk wani hanya za mu bi don mu gyaru, wallahi hanyar taushe take, sai hanyar da manzon Allah ya bi. Bari mu ji magana Imam Malik. Ai Najeriya an ce mu ɗan mazhaban Malikiya ne, ko ba haka aka ce ba? Ka san waye Imam Malik kuwa kai? Ai Imam Malik shi babban ahlus sunna ne, malamin ahlus sunna ne, ba malamin yan bid'a yan gargajiya ba. In ko ka ce naka ne, to zo ga magana shi mu baka ka riƙe. Ka kusan ƙarya ne in ka kasa fin magana shi kuma ka ce naka ne, ko ba haka ba? To gashi Imam Malik ya ce, Malik ya ce al-Imam Malik rahimahullahu yaqulu, wannan babban malami, baka san dalilin da yasa Allah daga suna ne ba duniya ta ji shi har duniya ta tashi, kuma yana nan ana cewa qala Imam Malik rahimahullah, tare da littafi ɗaya rubuta a duniya, amma ga sunan shi ya kasa bacewa, bai bacewa sai in musulunci ya bace. To gashi abin da ya ce, la yuslihu akhir hadhihi al-umma. Muna ta faɗan wannan magana da molanka, ko kana ganin kila ko ƙarya aka yi mai, to yanzu ga ta ƙarara ta zo muna rubuce. Babu abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma. Ba mu ne ƙarshe ba, muna ganin ga rikita-rikita ta muna yawa ko? Babu abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma, in ji Imam Malik, illa ma aslaha awwalaha, sai abin da ya gyara na farkonta. Ka san duk mushrikai manzon Allah ya isko su ko? Yan giya, shirka, ba abin da ba sa yi. Da me aka gyara su? Da wahayin Allah. Ba magana kowa sai ta Allah, sai ta manzon Allah, da shi suka gyaru. Malam, mu kuma na muna lalabin wani abu daban da zai gyara mu. In ji wa ya gaya ma akwai? Ka ji magana Imam Malik, malam. Allazi aslaha awwalaha huwa alkitabu was sunna. Abinda ya gyara mutanen farko shine Qur'ani da hadisi. Sunna, yan uwa, sunna wallah. Kai, za ku je lahira ku gani. Wani na nan na faɗa da ƙungiyar Izala, ashe ba tare da ya sani ba, wallahi da manzon Allah yake faɗa. Saboda mu ƙungiyar Izala ba ta zo mana da wani abu sabo daga aljihunta ba, ko ƙoƙarin ga na manzon Allah ne abi shine fa. In sun yi kuskure ne muna aje musu kuskuren su. Kai kuma ka zo kana ta faɗa da su, abun mamaki. Wa ya gaya maka haka ake yi? Za ka yi faɗa da kuskuren da suka yi ne, ba faɗa da shahasiyarsu ba. Jama'a, mun gane ai. Su me laifinsu? Duk dai wani wanda ya ɗauki sunna a ƙasar nan sai sun samu ladashi, ko don sun tashi sun ga ɓannar shirka, ɓannar bid'a, tsafi, bokanci, suka yi tsaye-tsayin daka, suka sha baƙar wahala, babu abin da ba su daure mai ba. Mutum ya sai da riga ta yabi wa'azi ƙasa, ai da kyakkyawan niyya ko? Jama'a, yanzu don waɗannan sun samu wasu kurakurai, shikenan sai a zo a yi ta faɗa da su, a ce sai an ƙarasar da su. To kai da kake so a ƙarar da su, zo gaya mana mi kai masunnar ko? Wannan shine gaskiyar magana kawai. Ko baka cikin su, dole kai musu wannan adalci. Wallahi alazim, kila ma ta sanadiyar su ne ka samu ka zama ahlus sunna kai. To faɗa da kuskuren da suka yi, wannan ba laifi ba ne ko? Amma faɗa da su gaba ɗaya wai sai an ga bayan su, wannan shine babban kuskure. To kana iya sunna kai kaɗai? Kana iya gama ƙasan nan da sunna kai kaɗai? Kaga ba za ka iya ba. Mu abin da muke so, duk wanda yake ahlus sunna a tausaya mai, A gyara mai kurakurai ne, domin ƙaruwarsu muke nema ba raguwarsu ba, saboda ba mu iya yi mu kaɗai. In kai ka tsaya nan lungun kana yi, ai a samu wani a wani lungu yana yi mana. In ko ba haka ne manufarka ba, wallahi al'azimu to baka da ikhlasu. Jama'a mun gane? Gyara kuskure ga duk wanda ya yi shi wannan ba laifi ba ne, amma taɓa shahsiyar shi wannan kam laifi ne. Sai kaga mutum kamar so yake a yi kuskure ya yi faɗa. Ba haka muke ba? Kaga mutum shi kamar so yake a yi kuskure ya zo ya ci mutunci. Wallahi tallahi mu daina wannan ɗabi'a. Ba ta da alaƙa da addinin musulunci ko alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ga abokanan faɗa 'yan bid'a masu ɓata addinin Allah, amma wanda da kyakkyawan niyya sunnan yake so don yayi wani kuskure, me ya kamata? A gyara masa kuskuren mana. In ana iya haɗuwa da shi ma a gyara mai, in ba iya haɗuwa da shi ga midiya ya busa ta, kai ma ka busa gyaran a midiya ba tare da taɓa mutuncinsa ba. Ko ba haka ba ne? Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine manhajin magabata. Kaf ka duba ka gani. In an samu aqran sun yi sa'in sa tsakanin su na sa'antaka ta ilimi, wannan ko ba ruwanka da shi, su ma sun san ba haka ake yi ba. Ko wannan daban. Amma abin da suka yi kai ba ka iya yi, ba za ka ma iya yi ba, ko? To kuma yanzu ka zo kuma su za ka rushe ta wani hanya? To mu ji tsoron Allah, mu gyara tafiya, mu bari ilimi ya jagorance mu. Wallahi al'azim, addini na nan fa an riga an gane shi, kai hattara kawai. Wallahi mai bari ilimi ya jagorance mu. In Allah ya san ilimi ke jagoranta ka, ka huta. Kada ma Allah sa wani ya sani. Jama'a mun gane wannan? Kowa ya yi hankuri ya bi Allah yanda Allah yake so. Jama'a kuna jin wannan magana ta Imam Malik ko? Yace fala yuslihu akhir hadhihi al-umma illa al-kitab was sunna. To yanzu mu dawo, ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma wallahi sai Qur'ani da hadisi. Duk buge-buge ne. Wattiba'u hadiyi salaf salih, da bin mi shiriyar magabata nagari. Jama'a kun ji ko? Allah ya ce, manzon Allah ya ce, yanda salaf suka yi aiki da su, wallahi zaka tsira gaban Allah. Kada ka bari wani ya so kan maka wannan. To aje a duba ya suka yi, ya suka mu'amalanci malamai ƴan uwansu, ya suka mu'amalanci Ahlus sunna ƴan uwansu, ya suka mu'amalanci ƴan bid'a, ko kai ma haka za ka yi. In baka sani ba ka jira sai ka sani. Amma son zuciya ya kamata ka fidda shi a cikin addininka, ka bari ilimi ya jagorance ka. Jama'a mun gane ko? Mu yi haƙuri, wannan shine gaskiyar magana. To ina ganin wannan maganganu guda biyu su suka rage mana a cikin mi waccan gaba da muka karanta a baya. Yau za mu shiga gaba ta biyar a tawa nuskha. Qala al-muallif rahimahullah, Imam al-Barbahari kenan, wa'alam, ya ce ka sani, annan nasa lam yabtadi'u bid'atan qattu, mutane ba su taɓa ƙirƙirar wata bid'a ba, hatta taraku min sunnati mithlaha, har sai sun bar wata sunna irinta. Ko? Eh. Wallahi malam, duba ka gani da kyau. Eh. Duk inda ka ga mutane sun ƙirƙiri wata bid'a suna ta yi, suna ta yi, wallahi sai sun bar wata me, wata sunna. Ko? Eh. Sai a kashe wannan sunnar kaf, a raba ta da yanda sahabbai suka yi aiki da ita. Ko ba haka ba? Yanzu dangane da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dangane da son Annabi sallallahu alaihi sallama, ai sunna ne kuma wajibi ne ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana yin azumi ranar Litinin ne saboda ranar ne aka haife shi. Ko? Ko ba haka ba ne? To yanzu kenan kaga wannan sunna ne. In kana son Annabi, murna a haihuwar shi, me za ka yi? Azumi. To sai suka ƙirƙiro wai A zo a taru a yi ciye-ciye, a yi shaye-shaye da sunan maulidi. Kaga sun ɗoro biɗa sun aza wajen ko? Jama'a, nan mi suka kashe? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ka bibiye ta, zaka ganta duk haka take. Ko baka saka yi magana ba, kana tausayin mutum ya ɗebo miliyoyin kuɗi ya kashe, wai wasu jahilai da sunan malamai sun ce ka kawo kuɗi za a yi wa Annabi maulidi. Wai Malam Ja'far ya ce in haka ne to kai malam ka sai da mota ka yi mana, ka sai da mota ka yi sa ka sai sa ka yi. Sai ka cuci mutum kawai, ka zalunci mutum, ka sa ya kashe kuɗi ne ba lada sai zunubi. Kaga cin amana ne kai, ka ci amana. Kai ka san maulidi ba addinin musulunci ba ne, don da addinin musulunci ne da an fara kafin mu zo. Jama'a, sahabbai sun taɓa yi? Eh, a'a. Ashe su suka fahimta, mu da ban fahimta ba. In muka da muka koma wani abu daban. Allah ya tsare mu. Addini dai baka hana a faɗe shi yanda yake. Wannan magana da kaji malam yayi, wato Addarimi ya fitar da hadisi da shi da Imamul Lalaka'i a cikin Al-I'tiqad Ahli Sunna, malam, hadda wasu malamai daga cikin malamai magabata, daga Hassan ibn Atiyya al-Muharibi, wannan bawan Allah rahimahullah, yace mabtada qaumun bid'atun fi dinihim illa naza'a Allahu min sunnatihim mithlaha. Ba wasu mutane su ƙirƙiri wata biɗa, su kirkiri su soka ta a cikin addinin musulunci, face sai Allah da kai ne ya tuge wata sunna daga gare su. Summa la yu'iduha ilaihim, sannan ba su taɓa dawowa zuwa ga wannan sunna ba, ila yawmil qiyama, ha'ata da qiyama. Wannan hadisi Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Al-Mishkat yace hadisi ne sahihi. Ashe kenan magana Imam Bukhari gaskiya ce ko? Mutane ba za su taɓa ƙirƙirar wata biɗa ba ko da ɗai, wallahi har sai sun bar wata sunna a gurbinta. Yace fahdharil muharramati min al-umuri. Jama'a, ku yi hattara da abubuwan da Allah ya haramta na al'amurra. Kuma muharramat min al'umuri, yace fa inna kulla muhdathatin biɗa. Kaga Allah ya haramta biɗa kenan. Eh, mutum bai sani ba malam, abun mamaki, ya shekaru aru aru yana karatu amma bai san me ake ce ma biɗa ba. Wai ba magana Annabi bai yi bane, a'a, ya hana. Shi so yake sai an faɗi harafi da harafi, an kira sunan abin, an hana. Ga formula dunkule, wa kullu bid'atin dalala, bai ishe ka ba? Ashe an hana ko? To Annabi ya ce iyyakum wa muhdathatil umuri, ko ba haka bane? A hirɗinku da kawo sabon al'amurra a cikin addini. Da kuma kayi maulidi ka ce wai ba maganar wai Annabi bai yi bane, a Annabi ya hana, ya hana mana. A hirɗinku da kawo sabo a cikin addini. Jama'a, maulidi sabo ne ko ba sabo bane? Yana da rijista a majalisin manzon Allah? Yana da rijista a majalisin Abubakar? Yana da rijista a majalisin Umar, Usman, Ali? Babu. Ashe sabo ne. Annabi kuma yayi muna ahir da kawo sabo a cikin addini, ko ba haka bane? Duk wani abu da yake biɗa da kaji mun ce biɗa, wallahi haka yake, ba shi da gurbi a sunna. Da Annabi ya fara yi, ai mu zaka ga mu wallahi gaba gaba. Ai mu da muke neman ina inda Annabi yayi mu yi. Yasa ɗan biɗa ba sa jin zaƙin hadisin Annabi. Na rantse muku da Allah, za su yi ta faɗa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, su yi ta danna shubha a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ahlus sunna babu abin da yake ji wa zaki sama ya ga an ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji mugu mugun kwanciyar hankali. Shi ne kuma ake biyo ana cewa baya son Annabi. Allah ya isa kam. Jama'a, mun gane? Fa inna kulla muhdathatin, jama'a, biɗa. Duk abin da aka kawo sabo a cikin addini, Sunan shi bid'a, wannan da harshen manzon Allah. Wa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a jama'a bata ce. Wa dalalatu wa ahluha fin nari. Ka gani me yasa malam ya ɗebo ta gaba ɗaya da bid'a da ƴan bid'a, ya ce duk ƴan wuta ne? Kuma wallahi wannan magana gaskiya ce. Kun san me yasa? Ba molan ka muke bin malam ba. Za mu ci wasu maganganu nashi ba mu yarda da su ba, kuma za mu fito muku da su mu ce ba mu yarda ba, ga dalili. Don ba wanda muke rufe ido mu bi in ba Muhammadu Rasulullahi ba. To jama'a, sahabbai suka taru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace: "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira." Ai mun ji wannan ko? Ko kuma bari mu aje wannan hadisin don mun ji shi a baya, bari mu kawo dan uwa ne a nan. Wannan magana da malam yayi, shi malam ya goyi baya ne a nan, domin ya ce abin da ya sa malam ya faɗi wannan magana saboda manzon Allah da kanshi a cikin hadisi sahihi ya ce, wato sataftariqu ummati ko 73 mi firqa au kama qala. Kun san wannan hadisi, bayan ya bamu labarin kasuwar Yahudawa kashi 71, ya ce haka Kiristoci za su kasu kashi 72, ku kuma za ku kasu kashi 73. Kaga mun fi su kasuwa ko? Sai ce kullu hafin nar illa wahida. Dubo, dukkanin 71 na Yahudawa yan wuta ne, kuma wallahi ba fita cikinsu, ba wanda zai fita wuta. Dukkanin kaso 72 na Kiristoci yan wuta ne, wallahi ba wanda zai fita wuta in ya shiga. Sannan dukkanin kason musulmi 73 yan wuta ne sai ɗaya. To nan ne wannan gabar, daga cikin kaso 72 za su shiga wuta, wasu za su shiga ciki su dawwama, wasu za su shiga ciki su fita, wasu za su sha bala'in azabar wahala kafin Allah ya fi musu. Cikin kaso nawa? Amma wallahi duk yan wuta ne. Manzon Allah ce mi? Illa wahida, sai mi? Sai ɗaya. Ai sahabbai sun tambaya, to wacce ce ɗayan ya Rasulallah? Yace su ne waɗanda suke kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Ba haka bane? To me zai hana Imam Bukhari ya faɗi wannan magana shi kuma da cewa wa kullu bid'atin wa dalalatu wa ahluha fi nar? Ashe gaskiya ne, sai dai wasu za su shiga su fita, amma ahlus sunna kadai zai tsira gobe kiyama. Wallahi tallahi, ko ka so ko baka so ba, malam, ba magana bace ta an raba ga ƙungiyar wani ga ƙungiyar wani, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunna kayan gidan manzon Allah ne, ba kayan gidan wani bane. Balle ka zo kai ta faɗa da su, kai ta faɗa da izala, baka gano cewa kai da manzon Allah kake faɗa ba a ƙasa. Domin nasu suka ba muka bi su, sun kawo mana nasu daga aljihu ko daga gidajensu ko daga uwayensu suka kawo muna. A'a, mu mun gane cewa suka yi a gusar da bid'a a ɗora na manzon Allah, ko ba haka ba? In sun yi kuskure nan, mu ba su uzuri, mu ce nan kuskure ne, ba za mu bi ba, shikenan. Amma mu ce su dukkan su ko ba gaskiya bane, wannan ko ƙarya ne. Ka faɗi kan ka tsaye, Najeriya kaf, wallahi tallahi ba ƙungiyar sunna sai ƙungiyar izala. Na rantse maka da Allah, da wanda suke tare da su ko ahlus sunna wal jama'a, salafus salih ko duk ai duk su ne, yawwa, duk su ne, duk aikin su ɗaya, tushen su ɗaya. Don haka wallahi su ɗaya a gaskiya. Ga manzon Allah ya faɗi, dukkan wani da ya bi wata ƙungiya ɗan wuta ne in ba guda ba. Wacce ce? Waɗanda suka yi irin abin da nake kai. Malam, ka duba ƙungiyar ta tashi farko cewa ta yi izalatul bid'a, wato don a kawar da duk waɗannan 72 a kusa da su. Suka ce a yi mi? Wa Iqamatus Sunna, a tsaye da sunnan manzon Allah shi kaɗai.
Ba haka bane? Kuma aikin su ya nuna haka, kuma da yake da ikhlasi, da gaske ake yi, Allah ya riƙa musu, wallahi alazim. Duk duniya kaga ƙungiyar da Allah taimaka a Najeriya kamar ƙungiyar Izala? Wallahi babu. Saura sai buge-buge. Yanzu ka duba a Kano yanzu ɗan kwana-kwanan nan da wasu da sunan malamai suke faɗa da Lawan Triumph, duk sun taran mai ko? Amma abun mamaki, su ko sai ƙarasa su Allah yake yi, shi ko sai ƙara ci gaba yake yi, saboda sunnar Annabi ce ai, ita ba ta kasuwa ai, ba ku sani ba ne. Wannan ya saci hilin mutane, an gama da shi, bai sake magana yanzu ko? Wannan tsoho ya yi addu'a ga Lawan Triumph, mugunya ta zo ta faɗa mai, an daina ji ne. Duk ga sunan dai, shi ko yana ta faɗa da biɗa bai bari ba. Malam, Allah ya riƙa mai. Eh, wallahi bai da kaico, bai da kaico. Duk wannan wai wancan ya yage shi, wancan ya cakule shi, wannan, wallahi ba ka da kaico malam, sai dai Allah san barka. Dama yi tayi ka nemi yardan Allah, mala'iku su Allah ya faɗe ka cikin mala'iku. Taka bid'a da gangan, duk inda ka ganta kai faɗa da ita kawai, babu ruwanka wallahi malam. To in ba haka ba kuke so a yi? Zai so kuke a cuce mu, mu rasa ire-iren su? Mu ka muna nan muna taimaki addu'a wallahi a ƙasa, Allah ya taimake shi kuma Allah ya karɓa mai malam. Amma ku duba duk masu faɗa da shi, ina suke? Kun ma san su? Haba malam. To sunna ce ita ce, in baka iya faɗa da wanda ya riƙe ta, wallahi zaka ta wahala ne wallahi, sai in ba don Allah yake ba zaka ci galaba a kai ne. A zuba zuwa mu gani. Jama'a mun gane? Kada wani ya yi maka sakiyar da ba ruwa, ya haɗa ka faɗa da wasu. Ƙarya ne, ƙarya ne. Addinin Allah an yi shi an gama. Duk mai so Allah ya karɓe shi, ya nemo yanda aka yi shi ya yi shi. Don haka wannan magana ta malam gaskiya ce. Ɓata da ɓatattu ‘yan wuta ne, ko da wasu za su fita a cikinsu, tunda Annabi ya ce dukkansu ‘yan wuta ne sai ɗaya. Su waye? Ahlus sunna. Su ne waɗanda suke kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Wannan hadisi ya raba gaddama. Ka kalli kowa in usul nashi haka yake, wallahi ka tausaya mai, in ya kuskure ka gyara mai. Shi ɗai akan gaskiya. Wannan magana muna faɗanta, ba ma nadama wajen faɗanta. A Najeriya ba ƙungiyar gaskiya sai ƙungiyar Izala. Duk mai son gaskiya ya zo ya yi sunna. In suna da kurakurai, a yi gyaran kurakuran malam. Jama'a kun gane? Wallahi wannan shine gaskiya. Yawwa, wannan gaba ta ƙare. Malam, ban sani ba ko akwai sauran lokaci. Lokaci yayi ko? Shikenan, walillahi alhamdu. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam. Ya Allah, ka kashe mu akan sunnar Manzon Allah. Allah ka kare mu da duk wani abu da bautar da mu daga sunnar Muhammadu Rasulullah. Mai tayi har mu mutu haka. Duk bala'i da wahala da tashin hankali, ya Allah, kada a raba mu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.